Shehu. Shehu Abdu.
Shehu?
Eh.
Shehu wa?
Shehu Abdu aka kira ni.
Shehu Audu.
Eh.
To Shehu Audu, ga ka cikin abin nan hukumar 'yan sanda, me ya kawo ka?
Wallahi abun ga kaddara ina da wani abun wani yaro ya samu cikin abun ga, don wallahi aikin ga ba mu taɓa yin ta ba in ranar Abun ga cewa ya muna mu je mu zuwa, akwai wani mutum ne na nan kusa da su yana da kuɗi, mu je mu kama shi
Mita ta, mita ta. Kidnapping ko?
Mu ɗauka mu cire.
Kamar wato kidnapping ko?
Eh.
Ke satan mutane ko?
To.
Don a samu kuɗin fansa ko ba shi bane?
To don shi na don haka ce muna, don wallahi mu ba mu san shi ba. Sannan shi yaron nan wallahi ba mu san shi ba. Mutum ne guda na sani, shi na sani, ina haɗu da shi wajen kiwo. Sai mun ka iske su, inda mun ka iske su sai sun ka ba mu sawa, sun ka ce muna ko muna zuwa don Allah. Mun ka ce musu to mu ma sai mun ka yarda da maganan su, sai mun ka zuwa. Muna zuwa wajen nan da sun ka hito abun ga saura sun ka isa an ka kama ni, da an ka kama ni sun ka bugu na, sun ka bugu.
So nawa ka yi?
Wallahi ban taɓa yin ta ba in ba ranan nan. Ni da yaron gade wallahi wallahi in ba ranan nan ba ba mu taɓa yin ta ba wallahi. Wallahi wallahi ba mu taɓa riƙo bindiga ba wallahi.
An ce an kama ku da bindigogi.
Wallahi wallahi ba mu taɓa riƙon bindiga ba.
To da me kuka tai kenan?
Wallahi da adduna ɗina muka zuwa.
Adduna?
Wallahi ni kaɗai na riƙo da adda, wanga yaro ma da shi da sanda zuwa. Wani yaro wanda muka zuwa tare da shi, shi ya zuwa da wani kibiya. Shi na da muka zuwa ya halbi kibiyan nan da guda ya tsega da gudu, ni an ka kama ni gadin mun ka zuwa an ka kama ni. Sai wancan wanda yake tare da su kusa da suna shi na ya
sani. Abin da ke son gane, shin ka rasa abinci ne a gidan mahaifinka ko akwai wata yunwa ko talauci da ya ma nisa wanda ya sa hake son ka je ka saci mutum don a ba kuɗi ka ci abinci?
Wallahi tallahi ban cewa na rasa abun da nake ci cikin gidan mahaifiyata, wallahi abun ga kaddara ita, don wallahi wanga ban aje ta cikin rayuwata. Allah ɗaya ya sa sun ba mu wannan sawuri mun ka yadda, kuma wallahi da mun ka hito wajen nan ba abun nan ya hito da mu ba.
To yanzu gashi an kama ka, kuma yanzu ga ka hannun 'yan sanda. Me wani shawara za ka ba wani wanda ke son ya shiga cikin wannan sana'a?
Kamar me?
Kamar wanda ke son shi ma a zo a ce mai don Allah ya zo a tai a kama mutane don a kama a sayar. Me za ka ce musu, wata shawara za ka ba su yanzu tunda kai ka shiga cikin hannun 'yan sanda ka ga abin ba daɗi?
Kamar yanzu in wani hina cewa hina yin haka nan, a wallahi sai dai in ce mahi bari, wallahi wallahi wallahi, don ni wallahi wallahi ka san ga aikin ga wallahi na tuba har ga Allah shikenan, wallahi wallahi na ce maka kaga har ga Allah wallahi na shaki aikin ga Allah sha mutu wallahi wallahi.